Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci. Kashi na 23. Rauda ta ce, wai ni Zainab in tambaye ki mana. Ta ce, ina jin ki. Dan Allah dama haka auren yake? A yi ta yin abu babu gajiya, kuma sannan a yi awanni ana yi? Zainab ta kwashe da dariya ta ce, ka ga farin shiga, dole a samu sani a wajenmu. Yanzu kin yarda ni yayarki ce ko? Rauda ta ce, ba fa zancen wasa ba, dan Allah ki bani amsa. Zainab ta daina dariya ta ce, ai dama a satin farkon nan dole haka zaki gani. Tunda yana cikin shauƙin ki ne, don haka dole sai kin daure kin yi haƙuri. Amma da an kwana biyu kun saba shi kenan sai komai ya daidaita. Za ki ga yana ragewa, ku fara fashin kwana ɗaya, daga nan kwana biyu. Ni yanzu kin gani? Sai mu kwana 5 bai taɓa ni ba. Idan na tuna lokacin amarci har mamaki nake, kamar ba zai wuce ba wallahi. Rauda ta sauke ajiyar zuciya. Ta yadda kuma ta gamsu. Ta ce, to da sauƙi tunda zai wuce. Amma fa abin nan babu sauƙi wallahi, har na gaji. Zainab ta ce, kowa da haka yake saba ƙawata, daure ki ƙara haƙuri kin ji, ki faranta wa mijinki. Ki sakar masa jiki, kar ki bashi space ɗin da matan waje za su ƙwace miki shi. Don wallahi tun daga lokacin amarcin nan idan kina gudun miji, a haka za ki ɗore ba kya sakin jiki da shi. Ga kuma mata can a waje da suke neman sa ido rufe. Wata ma ita take biyan namiji, don haka sai kin yi a hankali. Ki kama mijinki ram, don dai farko ne, amma nan gaba za ki daina jin wahala abin, har ma za ki zo kina neman shi. Rauda ta ce, to Allah ya sa, na gode zi. Suka yi sallama, ta shiga tunanin anya za ta iya kuwa. Amma tana son mijinta, kuma ta tsani kishiya. Don haka dole za ta daure ta yi masa yadda yake so ɗin. Sai dai tana fatan lokacin da zai saba ya rage ɗin ya zo cikin gaggawa. Ya gama abinci suka ci, yana ta bata kula da nuna soyayya. Idan a sa ran shi ne ya ƙara abin nan, amma tausayinta yake ji. Da haka ya wanka ya fice daga gidan, don idan yana ganin ta ba zai iya riƙe kansa ba. Da la'asar ta yi baƙi suka taya ta zama har magariba sannan suka tafi. Sai bayan sallar isha ustaz ya dawo gidan. Ta tare shi da oyoyo tana mai shagwaɓa ya bar ta ita kaɗai a gida, ya shiga ba ta haƙuri. Ya ce, me zan dafa mana? Ta ce, ai na zata za ka taho mana da wani abin. Ni ba na cin abu mai nauyi da daddare. Ya ce, to ai ba damuwa, kamar me kike so kenan? Ta ce, ko irin kazar jiya ce ma da fruit salad. Ustaz ya ɗan yi jim kafin ya ce, to ko za ki raka ni kicin ɗin? Ki zauna kina yi min hira ina kallon ki ina jin daɗi ina yi miki aiki. Don wannan abubuwan da kika lissafa duk na iya su. Ba dai na ga fruit a fridge ba? Ta yi murmushi ta ce, sweetheart yau ka sha aiki fa. Please ka huta haka. Gara a siyo ɗin mu je in raka ka. Ya ce, a'a Rauda, wai ya za a yi ga kayan aiki a gida kuma a tafi waje a siya? Wannan fa ya shiga layin almubazzaranci. Shi kuma haramun ne. Ta ce, to shi kenan, dama na ga kamar zaka gaji ne. Ya ce, la ba'asa, ban gaji ba, ba damuwa. Ya shiga kicin ya ɗauko kaza daga cikin firij ya gyara. A ransa yana shi wa iyayen Rauda albarka, da wannan aure shi gaba ta kai shi. Gara ce an haɗo ta da komai har da kayan miya. Tana zaune tana yi masa hira tana nuna masa wasu abubuwan har ya gasa kazar a obin, ya haɗa fruit salad, ya yi wanka ya bar ta a falo tana ci. Bayan shi ma ya ce da wa Allah ya haɗa shi, aka shiga aiki. Tana da magana ƙawarta cewa na ɗan lokaci ne yasa take dauriya tana iyaka ƙoƙarinta don ta gamsar da shi. Ta saka a ranta za ta daure a gama cinye satin farko ta gani. Ustaz fa aka gyara zama, komai daidai duniya sabuwa. Sosai yake ɓarje guminsa da Rauda, ga kuma cima mai kyau. A jikinsa yake jin har ya fara cicciko da komaɗarsa. Sosai ya zame wa Rauda bawa, ya mata shara, wanke-wanke, wanki, girki, sannan ya mata wanka, amma soyayya san babu armashi a wajenta. Saboda wahalar da ita da yake. Gashi Zainab na ta bata shawarar ta dinga shan maganin ƙarin ni'ima, idan wajen a jiƙe yake za ta dinga samun sauƙi. Tana ta sha, amma san babu sauƙi. Ƙarshe ta kawo mata gel ta ce ta dinga shafawa a wajen. Yauƙinsa zai sa ustaz ya samu gamsuwa da wuri. Nan ma Rauda ta ga babu sauƙi kamar ma ƙara tunzura shi take. Bata gane tana cikin matsala ba sai da suka shafe sati 2 a wannan hali babu canjin da aka ce za ta gani bayan sati ɗaya. Abin ya fara bata tsoro. Ya koma kasuwar shi, idan ya dawo kafin sallar magariba sai ya yi, ana sallar isha zai dawo ya ɗora, sannan ya yi na safe ko asuba. Dan taka masa burki ta yi, ta ce na safen nan sai dai ya zaɓi ɗaya ko asuba ko safiya. Shi ne yake yin ɗaya ya haƙura, saboda haka ta hana shi dawowa cin abincin rana. Da safe take saka shi ya zuba a kula ya tafi da shi.
Don kafin ya tafi kasuwa zai yi girkin safe da rana, ita kuma da yamma sai ta yi musu na dare. Duba ta da nutsuwa saboda takuran nan tashi. Ta gaji sosai har ta daina marmarin abin. A yadda take yawan jin sha'awa kafin aure, ta yi zaton abin ba zai gundure ta ba har abada. Kawai dai tana son mijinta ne. Ko ta ce ba za ta bashi ba, idan ya maraice yana mata wa'azi yana kuma nuna shi ya yafe mata, sai jikinta ya sanyi ta bashi ko da za ta cutu. Amma zuwa yanzu ta fara gajiya. Da daddare suna zaune yana cin abinci take cewa kaji fa sun ƙare yau, gobe sai ka ƙaro ko guda 10 ne. Dan yau ma fefe soup ne ni yayi. To na san guda ɗaya ce kazar, shine kawai na saka ta a miya. Gaban Ustaz ya ba da ras, ya ƙware da shinkafa bakinsa ya fara tari. Ta shiga masa sannu, ta miƙa masa ruwa ya sha, ya sauke numfashi, ya ci gaba da cin abincin. Ta ce kuma dankali da doya ma duk sun yi ƙasa. Dama kaga kai ne mai cin doya. Sai kayan shayi, ina ga bai fi saura na gobe ba. Ustaz ya yi shiru yana ɓata rai kamar baya jin ta. Ta ce sweetheart magana fa nake yi. Bai kula ta ba sai da ya gama cin abincin. Ranta ya ɓace ta juya masa baya tana danna waya. Ya sha ruwa ya gyara murya ya ce Rauda, shin kin manta yana daga cikin ladaban cin abinci idan ana ci a yi shiru ba a magana? Wannan ba halin mace ta gari ba ne a ce miji yana cin abinci tana kawo masa wasu ƙorafe-ƙorafe da uzurarruka marasa dalili. Ta ce ka yi haƙuri. Ya ce ya wuce ai. A ransa ko tunani yake, shi ta ina zai ce zai iya sayayya da irin ta'adan abincin da yake a gidan nan. Gaskiya dole a canza zama. Washe gari da ya duba madara ya ga tabbas a yadda suke shan shayi wannan yau za ta ƙare. Shi kuwa bai shirya siyan kayan shayi yau ba, sai ya haɗa Rauda shayi da kansa, ya zuba kaɗan, haka nashi ma ya zuba rabin cokali. Tana lura da shi, ta ce sweetheart, ya dai na ga ka zuba madara kaɗan. Ya yi gyaran murya ya ce ina fa lafiya, wannan madara da nake sha da yawa kwana biya ita take tada min ulsa. To ban faɗa miki ba ne, jiya ina kasuwa ta taso min, har sai da na je asibiti. Ne wa likita bayanin abubuwan da nake ji a jikina, ya ce ulsa ce ta ci ƙarfina. Da tangaɗi fa na je asibiti jiyan nan. Rauda ta ce subhanallahi, amma shine baka faɗa min ba. Ya ce ai bana son tada miki hankali ne, na san zaki shiga damuwa shi yasa. To likita ya ce na rage shan madara da milo sosai, sannan na rage shan siga. Na daina cin doya, dankali, kaza, jan nama. Ya ce duk kifi ya fi su amfani. Shi ma ba su kumbiya ba, ko karfasa ko ƙawara. Kin san shi karfasa ƙananu ne, ba ma wata tsoka ce a jikinsa sosai ba, musamman idan ya soyu. Shi kuma ƙawara shine mai ƙayoyin nan a jikinsa. Amma ai ana taune su idan sun soyu. To wannan ƙayar akwai sirri a jikinta. Wallahi ya ce tafi wannan tsokan naman da muke ci. Don haka dole za a canza tsarin gidan nan, don mu samu mu inganta lafiyarmu. Rauda ta ce amma ai ni ba ni da ulsa. Ya ce to Rauda ai ba sai cuta ta kama mutum yake kiyaye sharuɗanta ba. Kafin ulsa ake yin rigakafi. Don haka ke ma ya zama dole ki kiyaye. Daga yanzu kifi za a dinga ci a gidan nan, ƙawara ko karfasa. Rauda ta ce a'a gaskiya ba zai yi ba sweetheart, saboda salatin da Ustaz ya rafka ne katse magana da ta guntso. Ya fara girgiza kai na cewa subhanallah wa iyazu billah, kai co kai can ku ya ku matan wannan zamani masu rauni da biyo wa kyallin duniya. Kai can macen da miji zai ce fari ta ce baki. Kash, Rauda ban so kika kasance a cikin irin waɗannan matan ba. A ce miji yana faɗa kina musawa? Subhanallahi. Shin kin manta sai na ɗaga ƙafa sannan zaki shiga aljanna? Tar! Amma kin yi min bazata. Rauda kin shammace ni. Do sai ta ruɗe. Ita bata ga abin rashin kunya a maganarta ba, amma sai zuzutawa yake. Dama ta lura ba wuya ya kai mutum wuta. Kamar za ta yi kuka ta ce ka yi haƙuri. Ustaz ya taɓe baki ya ce la ba'asa. Ni kar ma ki damu, don ni idan ta ni ne na yafe miki. Sai dai ya zaki da haƙƙin da Allah ya rataya mace akan mijinta. Wannan tsakaninki da Allah ne. Ta ce ka yi haƙuri, kuma ni ba da wata manufa na faɗa ba. Me ma na ce ni da yi zafi? Gaskiya ka zuzuta abin. Ya ce ahab, Rauda na yafe miki, sai kuma ki nemi yafiyar Allah. Ya tashi ya tafi ɗaki yana ɓata rai. Jikinta dai ya yi sanyi. Yau ne rana ta farko da suka fara samun saɓani da Ustaz. Ta gyara falon ta bi shi ɗaki tana ta bashi haƙuri. Shi kuma yana faɗa mata ya yafe mata, kawai yana taya ta jimami ne saboda fushin da Allah zai yi da ita akan saɓawa miji. Duk da yayi na asuba sai ya so ya ƙara, ita kuwa ba ta jin za ta iya bashi. Da haka ta ɓata rai ta ce kanta ciwo yake. Ya ce ahab, ashe dai ba za ki canza ba. Ashe ba kya tsoracewa azabar Allah Rauda.
Shin kin san illar gujewa shimfiɗar miji kuwa? Ta ɓata rai ta ce, har na haddace wannan wa'azin naka. Idan haddace kake buƙata yanzu nan sai in zayyano maka shi. Amma wallahi ba za ka samu komai daga wajena ba yanzu, don ni ba inji ba ce, ba kuma jaka ba ce. Ustaz ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ga matata na Rauda, mai yawan saɓa wa miji, Allah na yafe mata. Ya ce, Rauda, dan ta ni wallahi na yafe miki har zuciyata. Sai dai ya zaki da azaba da Allah ya tanadar wa masu hali irin naki. Ta bar ɗakin bata ce masa komai ba. Halinsa na faɗa mata azabar Allah da tsinuwar mala'iku ya fara isarta. Haka ya tashi ya shirya ya tafi kasuwa. Wajen azahar ta kira shi a waya ta yi masa tunin kaji. Ya ce, subhanallah, wato kenan Rauda duk irin illolin da na faɗa miki akan cin nama da kuma muhimmancin gujewa ƙyallin duniya a musulunce baki yadda ba ko? Ta ce, na yarda mana, amma gaskiya ba zai yi lafiya ta ƙalau na daina cin nama ba. Please ka aiko min ko ka kawo min. Ya ce, to shikenan, da yake babu cash a jikina kuma na manta ban fita da ATM ɗina ba, bara sai na ci bashin koda guda ɗaya ce, idan na dawo sai a siyo ko? Ta ce, a'a bar shi kawai, bara in fita in siyo. Ya ce, Rauda bari mana, fita kamar yaya? Dama haka ake fita babu izini? To kin san da cewa duk macen da ta fita babu izinin mijinta har ta je inda za ta je ta dawo, duk taku ɗaya da take yi. Ta katse shi da faɗin, mala'iku za su dinga tsine mata, ai na sani, kuma yanzu ba gashi nan na tambaye ka ba? Ya ce, subhanallah, wannan ɗaga murya da kike yi min na yafe miki. Sai dai kuma ya zaki da faɗin manzon Allah na cewar kar mace ta ɗaga sautinta sama da namijinta. Anya kuwa Rauda? Ta yi shiru tana takaicin halin shi wani lokacin. Ya ce, to wannan labari kike bani ba neman izinin fita ba. Tunda ai ce min kika yi zaki fita. Mata da yawa suna yin wannan kuskuren. Sai dai kawai mu ce Allah ya shirye su, ya sa mazajensu su dinga yafe musu. Sai kuma su ji da fushin Allah, wanda shi ne ma babban. Ta ce, to ya ake neman izinin? Ya ce, alhamdulillah, kin dawo kan hanya kenan. Cewa zaki ina neman izininka zan fita na siyo kaza. Ni kuma sai na ce miki na amince miki ki fita ki siyo kaza cikin aminci, ki dawo cikin aminci. To wannan shine asalin neman izini. Gwada mu gani? Ta ce, ina neman izinin ka zan fita in siyo kaza. Ya ce, alhamdulillah. Rauda matata na amince miki ki fita ki siyo kaza cikin aminci, ki dawo cikin aminci. Ta sauke numfashi ta ce, to na gode. Ta katse wayar, a ranta tana ayyana iya yin shi yayi yawa. Ta ɗauki ATM ta fita, ta siyo kaji guda 5, dankali da doya har da kayan shayi. Ta duba duk wani abu da take buƙata ma ta ƙara siya, har lemuka ta siya wanda za a ƙara a firij. Mai Adaidaita Sahu ya kawo ta har ƙofar gida, ta dinga shiga da kayan. Da Ustaz ya gani ya yi ta farin ciki. A ransa ya ce, ashe ma kina da kuɗi kike ta noƙewa. Tunda ya dawo gidan yake haɗiyar yawu, saboda sai a lokacin take yin pepper soup ɗin. Yana so ya ci, gashi babu dama. Ta gama ta shiga ɗaki za ta yi wanka, ya lallaɓa ya ɗauki guda ɗaya ya fita tsakar gida, ya ci ya tauna ƙashin, sannan ya dawo falo. Haka ta cinye tas a gabansa, ko ta yi ba ta yi masa ba. Sai da ta je ta kwanta ya shiga kicin, ya ɗan lashe roman ya cinye ƙashin. A ransa yana faɗin, Allah ya isa, na cuci kaina, Allah ya bani ikon jurewa. Da safe ma haka ya sha shayi da madara kaɗan. Ita ko sabon gwangwani ta buɗe ta zuba sa ranta. Takaici ya ishi Ustaz. Sai da ta koma ɗaki shi kuma ya shiga kicin ɗin don yin wanke-wanke, ya haɗa wani shayin ya zuba kayan shayi wadatattu ya shanye. Daga rana kuma yake yin haka. Aurensu yana yin wata ɗaya babanta ya kira shi, ya faɗa masa ya sama masa gurbi a wani shagonsa na sayar da kayan electronics. Da haka idan ya shirya zai iya fara zuwa. Ustaz ya kamu da farin ciki ya ce a shirye yake. Ya dinga jero godiya, Abba ya ce babu komai malam, ai yi wa kai ne wannan. Fata na dai ka kasance mai riƙe amana. Idan na sami yadda nake so daga gare ka, insha Allahu nan gaba zan ɗora ka a harkar shigo mana da kaya daga waje ka daina zaman shago. Ustaz ya dinga godiya daɗi kamar ya kashe shi. Har ya fara hango shi ya zama babban attajiri. Ai shirinsa na farko shine ƙara aure don biyun sai ta fi daɗi. Yayin da ake wa Ustaz wannan albishir, ita ko Rauda tana zaune a falo suna waya da ƙawarta Zainab. Faɗa mata take ita fara yanzu an yi wata da auren, amma lamarin babu canji. Ta gaji, ba za ta iya jurewa ba. Zainab ta ce ko dai ke raguwa ce Rauda? Ni wallahi da zan samu ma mijina ya dawo kamar haka da na ji daɗi. Rauda ta ce ba za ki gane ba ne Zi. Ni dai gaskiya na gaji. Dama fa sai da ya faɗa min shi hariji ne. Ni ai ban san haka harijin yake ba. Gaba ɗaya na daina sha'awar mu'amala auren ma wallahi. Zainab ta miƙe tsaye kamar Rauda tana kallonta ta ce hariji.
Da gaske? Wai kina nufin ba minti 5 yake yi zuwa 10 ba? Rauda ta ce, haba Zainab, idan minti 10 ne har kya ji kanmu. Ko 20 ma ai zan jure. Sai dai fa na ture shi kawai, amma in dan ta shine sai ya kwana yana yi. Wajen nan kullum sai na yi masa gashi sau uku, ina dalili? Zainab ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rauda, kina cikin masifa da bala'i. Kin san menene hariji kuwa? Gaban Rauda ya faɗi. Ta ce, kamar ya bala'i? Zainab ta ce, to ai gara ma bala'i. Ke duk wani jafa'in duniyar nan ma kawai ki ce kina ciki. Kin san kuwa akwai kanwata wacce muke yarwa da yar ƙani yanzu haka ta haukace sila auren hariji? To wata ƙawar makociyata ita ƙarshe ma mutuwa tai. Mai kuɗi ne ta aure shi, ashe hariji ne. Ya tisa ta a gaba, ta gudu gida, iyayenta suka kora ta. Ke abu yana gaba, matan nan har ya kusan haɗe mata gaba da bayanta. Abu ya zama kamar ƙofar gari, amma duk da haka bai saurara mata ba. Wani dare yana cikin yin abin ya ji ta daina numfashi, sai da ya gama abin sa ya lura ta mutu. Rauda ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab ta ce, ai inna lillahi tukunna ma. Wallahi duk wacce ta auri hariji kuma ta ce dole sai ta zauna da shi, to fa ɗayan biyu ne zai faru. Ko dai ya kashe ta, ko kuma ya maida ita harija, ita ma abin ya daina isarta. Kuma wallahi yawanci ƙarshe mutuwa ake. Mutuwa zaki saboda kullum cikin buƙatar abin kike. Idan kuma ya riga ki mutuwa ki kasa zaman aure. Duk wanda kika aura ya ganki a haka sakin ki zai yi, dan ba zai yarda ki kashe shi ba. Rauda ta shiga tashin hankali, ta ce, na shiga uku Zainab, ya zan yi? Ta ce, tabbas kin shiga uku wallahi, kuma kin yi kuskuren zama da shi har wata ɗaya. Har ma mutum ya ce miki shi hariji ne kuma ki yarda ki aure shi? Lallai kin yi ganganci, Allah ya ji kanki. Rauda ta ce, yanzu to menene abin yi, ya zan yi? Zainab ta ce, tattara kayanki zaki ki tafi gidanku, ki sanar da iyayenki halin da ake ciki. Idan kuma kin ga zaki iya ga wajena, sai mu ce Allah ya kyauta makwanci. Rauda ta ce, amma fa ina son shi. Zainab ta ce, ahab, to wallahi ya mayar da ke harija, kin ga sai an jima. Ta katse kira. Rauda ta zauna ta fara hawaye tana auna maganganun Zainab. Tabbas da wannan abin sai a kashe mace. Kenan ana nufin a haka za su rayu dama ba zai rage ba? Aiko da sake. Tana son shi, amma hakan ba zai sa ta bari ya lahanta ta ba. Don haka ta murɗa a ƙofar ɗakinta kafin ya dawo.
Da farin cikin samun aiki Ustaz ya dawo gida, da yake yana da makulli ya buɗe ya shiga. Yana shiga ɗakin da sallaman shi, ya yi zaton ta yi bacci, da haka ya rufe ko ina ya kashe kayan kallo, yana ta mita da faɗin Allah ya haɗa ni da shagalalliya, ba za ta daina kallon nanaye ba. Kai co! Ya nufi ɗakin nasu, ya tura ƙofa ya ji ta a rufe, ya fara ƙwanƙwasa yana mamaki. Rauda ta yi mishi banza. Ya leƙa ta windo ya hango ta akan gado ta juya baya kamar mai bacci. Ya fara kiranta. Rauda, Rauda. Ta yi mishi banza. Kiran duniyar nan take ko motsi. Abin ya bashi mamaki, dan ya san tana ji. Dan da a jikin windo ya tsaya, kuma gadon babu nisa da wunda. Ya yi kwafa ransa duk ya ɓaci, ya nufi kicin, ya zuba abinci ya ci, har da haɗa shayi. Ya ɗan zauna a falon a ƙoƙarinsa na nuna mata fushinsa. Ya yi zaton za ta zo ta buɗe ta nemi ya shigo ɗakin. Idan ma wasa take masa ya mata bayanin miji ba abin wasa ba ne. Baya son irin wannan wasan. Sai ya ji shiru har 10 ta wuce. Gashi lamarin jikinsa ya fara kankama, taimakonta kawai yake buƙata. A dole ya tashi ya koma ɗakin ya ci gaba da kiranta. Ƙarshe ya kira wayarta. Ta dinga ringin tana kusa da ita amma ta ki ɗauka. Ya rasa abin da yake masa daɗi. Dabara ta faɗo masa. Ya ɗauko ruwan fiye wata ya huda ledar. Ya zira ta windon daidai saitin da take kwance ya fara jiƙa ta. Ta tashi ta zauna tana ɓata rai. Ta ce, Malam lafiya? Menene haka? Ya hanga mai baki da mamaki ya ce, Rauda, shin kin makance ne? Ko magagin baccin ne bai sake ki ba? Bi ma'ana ba a hayyacin ki kike ba. Ban gane lafiya ba. Ai ke zan tambaya lafiya? Ta ce, wallahi ba zan sake kwana ɗaki ɗaya da kai ba. Don haka ka koma inda ka fito. Don wallahi ba za ka kashe min rayuwa kwana na bai ƙare ba. Ustaz ya ji wani tashin hankali ya ruguzo masa. Faɗi yake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Raudatu me kike nufi? Yi min da larabci ko zan fi ganewa. Bi ma'ana ban gane wannan yaren da kike yi min ba. Ta ce, kar Allah ya sa ka gane. Ya ce, subhanallah. Ya Allah ka shaida na yafe mata ta Rauda. Sai dai ya zata da haƙƙina da take shirin ɗauka. Ya ci gaba da buga ƙofar yana faɗin, Rauda buɗe min. Magana za mu zo mu fahimci juna. Babu kyau. Haramun ne ka dinga hora mutum da laifin da bai san yayi ba. Ki min bayanin mene miki. Ta ce, kai hariji ne kuma cuta ta kake yi.
Nema ma kake ka kashe ni. Don haka ba zan iya ba. Ba zan iya zama da hariji ba. A san abin yi kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Rauda, idan kika yi min haka biki min adalci ba wallahi. Ta kokwanta ta juya masa baya. Ya dafe kai kamar zai kurma ihu don takaici. Ya ce, Rauda, ta yi haƙuri, daure kin ji ki buɗe min. Insha Allahu za mu fahimci juna. Idan kin gaji ne sai a duba a yi minus. A rage, tunda dai ba zai yiwu a daina gaba ɗaya ba ko? Ta yi mishi banza. Ya kuma faɗin, to Rauda, a matsayina na mijinki ina neman ki. Bi ma'ana ina buƙatar ki. Ki bani haƙƙina na aure. Bi ma'ana na raya sunna. Kuma kin san hukuncin macen da mijinta ya neme ta ta ki bashi haɗin kai. Idan na yafe miki, ya zaki da tsinuwar mala'iku? Ita dai Rauda ko motsi bata sake yi ba. Ya dinga yi, ya yi wa'azi, ya yi magiya, har bacci ya ɗauke ta da gaske. Shi kuma da ya gaji da tsayawa, a dole ya koma wani ɗakin ya kwanta. Sai dai ya kasa bacci sai da ya yi istimina'i. Ga kuma fargaba da ta addabe shi. Yanzu idan Rauda ma ta guje shi, anya ko zai sake auruwa? Kuma babban tashin hankalinsa yanzu idan ta gudu, ya matsayin aikinsa da babanta ya bashi? Kar fa ya ƙwace abin shi. Ai kuwa da sake dole ya lallaɓa ta a yi minus. Idan ya so na daren ma sai ya haƙura kawai. Dan ya sha wahalar zaman goronci bayan ya rabu da Sayyada, ba zai so ya maimaita ba. Tarƙa shi. Ana wata ga wata. Kai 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 kai. Anya Ustaz ba zai ƙara komawa ruwa ba kuwa? Anya ba zaman zawarcin nan zai koma ba? Don ko dai Rauda ta gane gari, ba kuma za ta so a kasara mata rayuwa ba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.